Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saurara da ku a cikin wannan shiri namu na Gani da Ido. A wancan shiri mun nuna muku yanda kwamishinan walwala da jin kai da kuma jin daɗin jihar Kaduna, Hajiya Rabi Salisu, ta wakilci mai girma gwamnan jihar Kaduna a wa'yansu aikace-aikace wanda ba zai samu daman halartar wannan guri ba, ya kuma tura ta. Daga bisani kuma mun ga yadda ta yi ziyarar gani da ido wayansu aikace-aikacen jihar Kaduna domin ta tabbatar an yi abin da ya kamata domin al'umman wannan yanki su samu walwala da kuma yanayin jin daɗi. A ƙarshen shirin na shaida muku cewa za mu zauna, ko kuma mun zauna da ita kwamishiniya, kuma mun yi hira da ita dangane da asalin shin menene ma wannan, ko kuma in ce menene aikace-aikacen ofishinta, saboda yanzu gwamnatin jihar Kaduna ta ƙaro waɗansu abubuwa wanda yake da ba shi a wannan ministry. Ga kuma yadda ainihin Hajiya Rabi Salisu ta yi mana bayani dangane da ainihin aikace-aikace wani ofisin nata da kuma ƙare-ƙaren da aka samu. Ga wannan.
Saboda a da abin da muka sani shine akwai ma'aikatan mata, to sannan kuma akwai abin da ya shafi matasa da kuma motsa jiki, wanda a tun shekarar 2019 an haɗe su waɗannan ministry a jihar Kaduna, an dawo an rarrage wasu, an ƙara ma wasu. To shi yasa muka tashi daga ma'aikatan mata, inda a nan yanzu akwai ma'aikatan mata amma as a department. Sannan akwai da youth and sport da kowa ya sani, yanzu an ciro youth, matasa gaba ɗaya, an dawo da shi nan. So muna da youth development as a department. Akwai kuma maganan information da art and culture, wanda information an haɗa shi yanzu da internal security. Mu kuma art and culture an dawo mana da shi nan as a department. Akwai rural development da cooperative, wurin da ake yin kamar adashen gata na ma'aikatan gwamnati da kuma ƙungiyoyin sa kai irin haka. To shi ma yanzu a nan an dawo da shi nan ya zama department. Muna da department na wannan abin da ya shafi rural development da abin da ya shafi kuma cooperative na society ne na ma'aikatan gwamnati, shi ma akwai shi a nan. Sannan muna da disability board, wanda wannan gwamnati ne kaɗai ta kawo shi. Watan an yi ma'aikata ta musamman ga mutane masu buƙata ta musamman, wayanda ake ganin su a cikin gari ba tare da an kula ba. To wannan gwamnati ta karɓe su hannu biyu. Tun zuwan gwamnatin APC an yi musu ma'aikata wanda sun haɗa community kusan guda biyar, wanda ya shafi albino, mazabaya, kurame, guragu, makafi, kutare, masu matsalan tsagera, wannan spinal cord injury. Wayannan communities ɗin guda biyar ko shida an musu board ɗinsu daban, inda suna da executive secretary a ƙarƙashin wannan ma'aikata. Muna da kuma social development, kuma shi ma ma'aikata ne as an agency wanda mu ne muke overseeing ɗinsu. Sannan muna da abin da ya shafi ɓangaren social development, wanda shi ne dama babban abin da aka san wannan ƙashin bayan wannan ministry, inda ya shafi duka abin da ya ɗan adam, ɗan adantaka, inda mutum ne wannan. To under social development muna da gurbi na wannan, kama daga yara ne, yaran nan maza da mata, haka kuma mata waɗanda suke da wani matsala, hatta na aure ne, civil cases, ko abin da ya shafi rape, child molestation, child trafficking, yanda ake safaran yara, irin gallaza ma yara ta hanyar aikatau, ɗan riƙo miji, ɗan riƙo ta wurin mace ko ɗan riƙo ta wurin namiji, ko ma'aikata wanda ake azabtar da su, duk abin da ya shafi cin zarafin ɗan adam, wannan department ɗin yana kula da shi. Kuma civil da criminal cases duka akan kawo mana, ko a yadda yaro ko a tsince shi, ko kula da gidajen marayu, ko wanda aka yi tu'anniti da su, ko aka ci zarafinsu, ko yarinya a je a yi rape ɗinta, ko wani abu, magana auren dole, a kori yarinya a gida, ko a'a a yi mata ciki, iyaye su koro ta ba inda za ta. So wannan department ɗin duk ya ƙunshi wannan abun. Sannan kuma uwa uba abin da ya shafi tallafi, dukkan abin da aka fi so a ji kenan, abin da ya shafi tallafi na tallafa ma al'umma, abinci ne, magunguna ne a asibiti. Hatta wannan tallafin yanzu da gwamnati za ta bayar nan da kwanaki kaɗan, muna cikin stakeholders wanda Wannan ministry ne take yi, amma an sa mana uwanmu maba da mama Dr. Hadiza Sabuwa da Balarabe ta zama chairperson na wannan tallafin da za a bayar. So shi ma duka daga nan ne na jin kai da rage ma mutane raɗaɗin zafin halin da al'umma ke ciki, ganin wannan wahalan cire tallafin mai da aka yi. To gwamnati tana sane da shi, duka wannan aikin ya ta'allaka a wannan ofis ɗin. Ayyukanmu na da yawa sosai.
Babu shakka. Idan mai kallo na jihar Kaduna zai iya tuna rahoton da muka kawo akan wannan ministry, to zai ga yanzu kamar ayyukan ya ƙaru muku fiye da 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 makamantansu. A mai girma kwamishina, duk wanda ya san ki a lokacin kafin ki zama kwamishina ya san ki ne ki yar gwagwarmaya ne gurin ganin an kare haƙƙin ɗan adam, musamman ma yara. An sha ganin ki a talabijin, kin je kotu, kin yi abin da za ki iya dangane da yara da ake ɓaɓɓata su, ake cin zarafinsu da ainihin makamantansu. To yanzu gashi Allah ya kawo miki wani, zan iya cewa wani kujera, ban san wani mataki, wani rawa za ki taka ba gurin ganin cewa an rage wannan abubuwa, in dai ba a ma kawo ƙarshen shi gaba ɗaya ba. Domin a wancan lokaci, ban manta ba, akwai lokaci aka ɗauki a talabijin kina kuka da wai akan wani yaro ne ma da aka ɗore shi akan silin da fanka yana ta juyawa, amma aka rasa Al'amin, kika rasa wanda ma zai ba da shaida da makamantansu. Ba zan manta ba, duk suka gudu da makamantansu. To gashi yanzu Allah baki wata dama, ban san wanne rawa zaki taka ba gurin ganin cewa an kawo ƙarshen irin wannan abubuwa.
So da yawa dama Allah Subhanahu wa Ta'ala yana jarabtar mutum da abin da bakin shi yake ambatawa. A da a bayan fage mun sha cewa gwamnati kaza, gwamnati kaza, to sai Allah ya kawo mu cikin gwamnati irin a gan mu kuma me za mu iya yi. Albishir da zan iya ma al'umma da kuma fatan da ni nake so daga al'umma, na farko shine addu'a da kuma bayar da shawara. Ƙofar ba da shawara a buɗe take ta hanyar lamban waya. Duk wanda ya san lamba na tun shekara 20 har yau ban canza ba. Kuma ni ina ɗaukan har lamban da wanda ban sani ba har gobe. Ƙofofin lamba na a buɗe yake, ofis ɗinmu a buɗe yake. In mutum ya zo zai iya ganin mu, in ya zo da abu ya faɗa ko ya rubuto, in Allah ya yarda za a saurara. Sannan albishir da zan ma al'umma shine dama can sunan mu 'yan sa kai, to yanzu kuma sai aka samu. So dukkan abin da aka san muna yi na alkhairi za mu ci gaba da yi kuma za mu ƙara, saboda yanzu akwai ƙarfin gwamnati ta yadda za ka iya zuwa ka ce ni ne wani a madadin gwamna ko a madadin gwamnatin jihar Kaduna. To wannan abin zai ɗauki tasiri kuma za a yi amfani da shi fiye da da, wanda in mun je sai dai mu je mu kalla kawai mu yi magana. Amma yanzu za mu je ne a matsayin gwamnati, kama daga gurin 'yan sanda ne ko asibitoci ne ko kotuttuka ne, waɗanda duka waɗannan suna ƙarƙashin gwamnatin jiha ne ko na tarayya. Sannan muna da synergy, muna da kamanceceniya tsakanin gwamnatin tarayya da ta jiha. Insha Allahu Rabbi za mu yi ƙoƙari mu ga cewa fyaɗe da cin zarafin mata da yara da maza ma, tunda akan samu namijin da aka ci zarafin shi za su kawo, kuma an bincika za a yi, sai dai an fi cin zarafin mata fiye da yadda ake cin zarafin maza manya. Amma yara ƙanana, akwai yaran da akan yi luwaɗi da su ta ƙarfi, akwai mata, akwai maza. So dukkan irin wannan ko aikata ko sa ma yaro azaba, za ga wasu sun sa iron, wani ya sa kaza, irin waɗannan nau'o'i na cin zarafi za mu tabbatar da cewa idan ma ba a daina ba kwata-kwata, to ya ragu sosai, ta yadda dama mun san menene matsalolin kuma daga ina matsalolin suke zuwa. Za mu yi ƙoƙarin cewa mun daidaita tsakanin hukumar 'yan sanda da ma'aikatan shari'a, inda ake samun dogon tsaiko mu dinga samun advice, shawarwari da wuri akan babban cases na capital offenses wanda za mu je ana yanke hukunci a ciki. So da yawa abin da yake damun mutane tsaiko gurin yin hukunci. Za mu tabbatar cewa muna samun wannan da wuri. Sannan kuma su kansu al'umma da sukan yafe cases, za mu ci gaba da sensitization, muna sanar da su illan yafewa. Sannan irin wayannan cases ɗin da ya under reported, ba a reporting ɗinsu, ana ɓoyewa saboda tsoron stigma. To Kaduna State muna da offender sex register. Offender register nan, idan mutum ya taɓa tu'anniti ko fyaɗe, za a rubuta sunan shi ta yadda duk inda ya je, kamar NIMS ne, NIMC ɗin nan, za a nuna shi, ko aiki yake nema da sauransu, za a nuna cewa wannan fa ya taɓa aikata laifi a jihar Kaduna, gari kaza, ga hoton shi, ga komai da ya shafe shi, ta yadda duk inda ya je za a gane mai laifi ne. To kuma wannan rajista yanzu already har an samu sunayen kusan mutum shida ko 14 ma, Kusan 14 a wannan shekarar wayanda an riga an sa sunansu. Waɗannan abubuwan ba ƙaramin ci gaba ba ne da muka samu a ɓangaren wannan lalata mana tarbiyya da wasu ɓata gari suke yi. Insha Allahu Rabbi, abin da aka san mu a kai, a ci gaba mana da addu'a, muna da niyya da ƙudurin za mu aikata fiye da haka na alkhairi ga al'umma.
Masu kallon mu, kowa ya riga ya sani a Najeriya, za mu iya cewa a jihohi akwai waɗanda suka fara tallafa ma al'ummansu da ainihin abinci. Idan muka duba Borno, za mu ga yadda mutane suke ta ainihin jin daɗi saboda gwamnatin jihar ta ainihin taimaka musu. To kazalika Kaduna ma, nan ba da jimawa ba za a fara ainihin raba ma ainihin talakawan jihar Kaduna abinci. To amma sai dai mun tambayi ita kwamishiniya cewa shin wani tsari ne gwamnatin jihar Kaduna za ta bi gurin raba wannan abinci? Ga kuma bayanin tema.
A gaskiya hanyoyin da aka ɗauko yanzu, kusan a baya ba a taɓa yin wannan ba, ganin cewa gwamnati ta yi rabo lokacin corona, mun ga matsalolin da aka samu. Kuma bayan nan ma gwamnati ta sha rabo kafin zaɓe lokacin wanda bai shafi siyasa ba, shine na corona. To wannan rabon da za a yi bai shafi siyasa ba ko wani addini ko wani yare. Dukkan local government ɗin da ke jihar Kaduna 23 za a kai wannan tallafin zuwa local government ɗin. Ba daga Kaduna za a raba ba. Ko ina muna da ma'aikata a wa'innan local government. Sannan ba mu ne za mu raba ba, al'umma su za su raba da kansu. Mu za mu zama masu daidaitawa ne, masu sa ido. Akwai sarakuna, akwai limamai, akwai fastoci, akwai ƙungiyoyin matasa, akwai ƙungiyoyin 'yan kasuwa, akwai ƙungiyoyin 'yan ƙwadugo, akwai ƙungiyoyin mata waɗanda suke local government ɗin. Uwa uba akwai ƙungiyoyi representative na people living with disability na kowane local government, su ne stakeholders. Su za su haɗu su faɗi modalities na raba wannan abincin. Sannan kowane abinci ba za a raba shi a local government ba, za a kai shi zuwa gunduma-gunduma. Idan an kai abincin local government, ba za a raba ba, za a kira, kamar in Kaduna ta Arewa tana da local government, tana da ward guda 10 ko 12 ko 13, to za a kira kansiloli na wannan ward ward ɗin. Sannan a kira sarakuna da waɗannan mutanen da duka na ambata da kuma groups groups ɗin nan da na ambata na kowane ward. To za ka ga ai kansilan ward ɗin ya san anguwannin da ke ward. To su ma anguwannin za a kira mutanen anguwannin na kowane anguwa, su ma wakilansu su zo. So kaga ba za a raba a headquarter ba, ba za a raba a local government ba, ba za a raba a state ba, sai waɗannan wakilan anguwannin sun zo, za a raba shi household by household. Ba za a taru ba ne a guri ɗaya a yi ta kokuwa, gida gida ne za a bi a raba wannan abincin. Idan akwai household mata da miji, kana da mata ɗaya da yara biyar ko yara uku, to wannan kuma tana da yara biyu ko ba ta ma da yara, tana da miji, so za a bayar ne, ba za a ce ga na nan gidan ba. Za a baka naka, za a bata nata, za a bashi nashi, har mutum 1,150,000 da wani abu. Sannan household 200,000 da wani abu. Sannan category n farko da za a raba ma wannan kayan tallafi sun haɗa da gidajen da mata ne suke kula da gidan, an mutu, akwai yara a gidan.
Marayu.
Marayu. To wannan gida shine na farko da za a fara ganewa a anguwa. Kaga ba ni ne a nan zan ce marayun ka za ku zo ba, can ne a ƙasa a anguwanni an san gidajen da aka mutu.
Grassroots da su.
Grassroots. Sannan an san gidajen da wanda sun daɗe mutum bai da lafiya, yana kwance. Sannan wani ma yana da ran shi da mata da yara da miji, amma duk anguwa in aka tsare ka, ka fito church ko ka fito masallaci, ka san gidan Mr. Jacob ya daɗe a kwance, ko kuma yana nan da ran shi amma gaskiya kai baka da shi, amma ya fi ka buƙata. Ko a'a, ka san gidan Malam Yakubu wanda shi ma bai da shi, duk anguwan an sani. To ku ne za ku faɗi irin gidajen in kun zauna a community level. To sannan ku za a ba kuma ku ba su. Wannan shine tsarin rabon da aka yi. Ba rabo ba ne da za a haɗa a ta kokuwa kokuwa, a'a, za a je da shi ne grassroots. Duk inda ɗan adam yake akwai mutum a gurin.
To za a je akwai wannan abinci gurin wannan class of mutane, gidajen da akwai wannan maraya ko kuma akwai gidan gurgu ko makaho a anguwan, kun sani akwai wanda yake da wani matsala na musamman ko to ire-iren wannan gidajen ku kuka sani. Sannan kun san gidajen wanda kwata-kwata ne ƙaramin ƙarfi, zero level, to kun sani su ne wanda za a fara da su. Idan an gama, akwai na biyu, ƙananan ma'aikata, abin da ya shafi sauran masu ɗan jin jiki-jiki haka haka haka.
Ma'aikatan gwamnati?
Eh, ha ƙananan irin masu shara, direbobi, wani ma ba shara ba, yana aikin ofis amma ƙaramin ma'aikaci ne. Kowa zai samu. Ai cire tallafin ya shafi kowa.
Kin ambaci ƙungiyoyi, za a ba ƙungiyoyi kamar NGOs masu zaman kansu ne su ma ko ba za a
A ba su za su zama masu sa ido ne. Za su zama masu sa ido, amma a cikin ƙungiya, ai in kana da ƙungiya, to mutane ne suka haɗu suka yi ƙungiya ko? To su ma mutanen daga anguwanni suka fito, ai an raba anguwansu. So me ya kuma a ba ƙungiya ta raba bayan dama shi wannan mutumin yana anguwan da yake, kuma in yana da buƙata mutanen anguwan sun sani.
Wato gida gida ne kawai.
Gida gida ne za a yi.
Mafi sauƙi.
Mafi sauƙi.
To da ƙarshe, saboda yanayin lokaci, akwai wani gagarumin aiki da aka ce an shekara kusan 2 ana ta a wannan, to zuwan gwamnatin naku aka je aka ƙaddamar da ainihin wannan guri da ya shafi mata da yara. Wani guri ne wannan?
To shine Women and Children Shelter, wanda shine na ɗaya a arewa, da arewacin ƙasar na jihohi 19, za ka ga Kaduna ne ta fara, wanda tun gwamnatin da ta shuɗe na Malam Nasiru aka fara wannan abun. A zuwan wannan gwamnatin aka ƙaddamar, aka ƙarasa shi, kuma yanzu an buɗe shi ya fara aiki, duk da muna da makamancin shi a Barnawa, amma ya yi kaɗan. Wannan akwai gurin koyon sana'a kala-kala da ya shafi na mata, akwai na yara kuma, sannan akwai ajujuwa na koyar da karatu, akwai gurin kwana, akwai hall wanda shi kuma za a dinga yin bukukuwa ma, zai zama ma kila hanyar samar da shigan kuɗi da wurin zai samu ya amfani yaran da mata. Sannan irin waɗannan da muka yi magana da kai, yaran da kila aka yi tu'anniti da su ko kuma aka yi adopting ɗinsu, sai da suka girma a ga wani dalili a ce an fasa, ba a so. Muna samun haka, sai an ɗauki yaro tun yana ƙarami, sai ya girma sai a dawo mana da shi wai baya ji. To ina za a je da shi? To dole gwamnati ta zama tana da wani guri da ta aje. Ko miji ya saki mata da tsakan dare, kila daga wani nisan duniya ya auro ta, ba inda za ta, sai ka ga mutane a ƙasan gada da sauransu. So in 'yan sanda suka kira ko wasu mutanen kirki, to wannan guri zai aje. Wannan transit ne, ba guri ne na dindindin ba, kafin a daidaita 'ya'ya kila da iyayensu, ko wanda ya ɓata kafin a mai da shi garinsu, ko wanda ta samu matsala kafin a mayar da ita kila gidan mijinta, ko yarinya ne ita ma za a musu auren dole, sun gudo sun shigo, sai ka ga rasa ina za a kai su. Wannan guri zai aje su kafin a ƙara daidaita su da iyayensu. Wuri ne na wucin gadi, amma mafaka ne ga wanda yake cikin halin ha'ula'i.
Saboda Ɗazu na ce a ƙarshe, to ƙarshen ƙarshe, a Hajiya Rabi, kowa riga ya san ki yar gwagwarmaya ne gurin ganin an zauna lafiya.
ko yara.
Ba mu sani ba ko yanzu za ki samu dama na shiga al'umma, musamman ma mazaje masu cin zarafin matansu, za ki samu dama ki riƙa shiga kamar da ke shiga da kina kwato wa mata haƙoƙinsu da yadda ya
Yanzu ma saboda akwai alƙalai da ƙungiyar lauyoyi mata da kuma malaman addini wanda muke da kwamiti, wanda zuwa na nan na kafa shi na kuma ƙarfafa shi, na yadda za a dinga sulhun aure in ba masu aure na mutuwa, hanyar da za a bi a rayar da shi. Amma wanda yake cin zarafi ya zama criminal offense, ya yi duka. Wani ma case mun same shi a Zaria wanda ya samu cokali ne da wuƙa ya caccaka ma matan a private part ɗinta, ya karya mata hannu, ya wannan ya wannan. Abun bala'i ne in ka gan shi, ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Alhamdulillah, an sallame ta daga asibiti yanzu. Kuma ire-iren wannan case Wannan mataki an kai shi kotu, kuma an kai shi gidan kaso, ana ci gaba da shari'a da shi, wanda insha Allah muna fatan za a ɗaukan mata haƙƙinta.
Shi wani mataki aka ɗauka?
To da ire-iren wannan, ko mutum ya yi duka, mun samu wani ma daga television garage ya fasa ma matan kai da yaran, ya riƙe yaron, yaron duk ya ƙanƙanjame, yaron na a asibiti yanzu, mun kai shi asibiti yana karɓar magani saboda ya ƙwace yaron a hannunta kuma yana shan nono, sai yaron ya zama wani abu daban. Sannan shi bai da wata da za ta riƙe mai, sannan bai tafiya, sai ya tafi ya kulle yaro a ɗaki ya je wurin aiki, kuma ka raba da mahaifiya. So irin wayannan abubuwan tashin hankalin da akan samu na ma'aurata, Ka san harkar ma'aurata ba a zaƙewa a ciki.
Ba a zaƙewa.
In ka zaƙe a ciki kuma sai ka ga sun zo sun shirya. To shi yasa tun farko muka fi so, in dai ba criminal abu bane wanda ya so ya kisa ko na duka ko cin zarafi da zai iya nunawa a jima mutum ciwo, in dai kawai civil abu ne na kace na ce, mukan shiga cikin shi ka'in da na'in kuma muna gyarawa. Ko yanzu da zaka je ƙasa social welfare office, ina tabbatar maka zaka ga case ɗaya, biyu, uku yanzu nan. Kullum sai an kawo mana wanda ba za a iya ba, za su hau sama da shi, za mu intervene, amma muna da kwamiti akan haka kuma za mu ci gaba da yi.
To insha Allah a shirinmu na gaba, in Allah ya bamu dama, ke ma kika bamu iko muka zo muka zanta, za mu tattauna dangane da yara da ake haifa a yadda su, in Allah ya so da za mu tattauna akan wannan.
Allah ya amsa mana.
To mun gode ƙwarai da wannan wannan Kuma a madadin Salinga TV muna taya ki murnar samun wannan kujera.
Gode, Allah saka.
Ubangiji Allah ya shige miki gaba kuma ya riko da hannayenki gurin wannan aiki.
To mu ma mun gode sosai, kuma muna da samuwar wannan gidan TV, tunda kai ma a cikin 'yan jarida ɗan gwagwarmaya ne. Duka wani human angle shi kake ɗauka na taimakon mutane, ba kaman yadda za a zauna a yi wani abu na nishaɗi kila kana sawa, amma dai kafin shiga irin ayyukan mu. Kai ma Allah ya saka da alkhairi akan irin ayyukan da kake.
To mun gode.
Mun gode sosai.
Masu kallon mu, muna fata za a ci gaba da bibiyan wannan shiri. Kamar yadda na habarta muku, wayansu bayan Allah ne masu kishin jihar Kaduna suka ɗauki wannan nauyin kawo wannan shiri. A madadin Maryam Umar, Salisu Umar nake cewa ce da kallon Salinga TV, ana sharing, ana commenting. Mun gode.